To bayan godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala, muna kuma addu'a da miƙa ta'aziyyar mu ga dukkan musulmai baki ɗaya na malaminmu Imam Idris Abdulaziz. Allah ya ma malam cikawa. Muna roƙon Allah ya sa kwanciyar malam hutu yake. Allah ya haska mishi kabarinsa. Allah ya lulluɓe shi da rahama. Allah ya sa kabarinsa dausayi ne na gidan aljanna. Laifuffukansa Allah ya gafarta mishi. Kurakuransa Allah ya gafarta mishi. Iyalansa da zurriyarsa Allah ya musu albarka. Allah ya jibance su, Allah ya zama gatansu. Majalisinsa, da'awarsa, waɗanda aka gadar musu Allah ya taimake su. Allah ya yi riko da hannunsu, Allah ya tabbatar da digadigansu akan alkhairi. Allah ya tabbatar da digadigansu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muna godiya ma Allah. Ta malam ta yi kyau. Ta yi kyau. Mutuwar malam ta taɓa duk wani masoyin malam. Amma yadda malam ya bar duniya da yadda aka yi jana'izar malam, ko a fiska kaga Ahlus sunna zaka ga ya ji daɗi. Haka ne ko ba haka ba? Mutuwa ce da duk wani nagartacce zai yi fatar a ce ta irin wannan hanyar ya bar duniya. ‘Yan bidi'a kuma muna muku jaje. Saboda bakin ciki da kuka nannaka a sanadiyar mutuwar malam. Sun ji ba daɗi. Abun bai musu yadda suke so. Ba su so haka ba, ba su so ganin haka ba. Shi yasa ko magana ɗan bidi'a yake akan maganar malam, za ka ga fiskarsa cike da takaicin yadda malam ya mutu. Ba haka suka so su gani ba, ba haka suka so su ji ba, ba su yi fatar haka ba. Sun yi addu'a kar ya yi irin wannan mutuwa. Amma al'amarin na Allah ne. Saboda haka muna muku jaje na takaici da baƙin ciki da kuka shiga. Mu dai fiskokinmu in kun kalla kun san ta kai mana irin wannan mutuwar. Jama'a mun fahimta? Allah ya ji kan malam. Allah ya sa hutu ne. Kuma ita rayuwa ta musulmi kullum abun da ke kansa shine roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Insha Allah idan muka samu lokaci za mu zo mu gabatar da darussa game da alamatu husnil khatima, alamomi na ƙarshe mai kyau da yadda suke zuwa wa bayin Allah. Alamomi na ƙarshe mai kyau, malamai sun ambaci abubuwa da yawa. Akwai irin mutuwa a filin yaƙi domin ɗaga kalmar Allah, mutuwa ranar Juma'a ko daren Juma'a, irin mutuwa da ciwon ciki, ruwa ya ci mutum ya kashe shi, ko gobara ta kashe mutum, wuta, ko wani abu ya ruguzo ya danne shi, ko mace ta mutu a sanadiyar naƙuda. Dukkan waɗannan alamomi da suke nuna kyakkyawan ƙarshe, liman a cikinsu shine mutum ya mutu da kalmar shahada. Kuma wallahi ko ba ka so haka aka yi. Ko ba ka so haka aka yi. Sannan yana daga cikin rayuwa waye dama wai canza?
Sola ne aka mayar.
A'a.
Sannan insha Allahu za mu zo mu yi bayani akan wata rayuwa da Allah ya ambata a Ƙur'ani da ake ce mata arzalul umri.
Na'am.
Rayuwa ce da annabi ke neman tsarin Allah da ita. Yakan ce Allahumma inni a'udhu bika minal ajazi wal kasali wal jubni wal harami wa azabil qabr. Al haram shine mutum ya shekaru su cin mishi, ya girma, ya tsufa, ya ruguje.
Na'am. Allahu
Ta yadda zai kai matakin da in za a ajiye mishi abinci a gabansa bai isa ya ɗauka ya ci ba. Idan zai shiga bayan gida bai isa ya kai kansa bayan gida ba. In zai yi bayan gida sai an mai tsarki. Idan yana jin fitsari zai iya yi a jikinsa. Idan da wani abu zai taso ba zai iya taimakon kansa ba. Akwai matakin da zai kai 'ya'yansa sai ya manta sunansu. Annabi ya ce Allah ka tsare mu da riskan irin wannan rayuwar. To akwai waɗanda sai sun shiga wannan rayuwar kafin a ɗauki rayuwarsu. Allah ya ambaci wa'annan abubuwa kusan wurare biyu a cikin Alƙur'ani. Ku dinga roƙon Allah ƙarshe mai kyau. Yana daga cikin abin da kowane musulmi yake fata a ce ƙarshensa ya yi kyau. Yana daga cikin abun da kowane musulmi yake neman tsari shine mummunan ƙarshe. Insha Allah waɗannan ababa za mu zo mu tattauna akan mutuwar bayin Allah da kuma ƙarshe da suke yi mai kyau. Abin da yake kanmu da dukkan 'yan uwa game da al'amarin malam shine dogewa wajen sashi cikin addu'a. Idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, idan Allah ya karɓi rayuwar mutum, babu wani abun da yake buƙata mafi tsada a gun bayin Allah kamar addu'arsu ta alkhairi gare shi. Roƙa mishi Allah rahama, roƙa mishi Allah gafara. Abu na biyu, dukkan musulmin da ya mutu ya bar wani abu na aikin alkhairi, musamman karantaswa, to daga cikin taimakonsa da za ka yi shine aiki da abin da ya karantas da kai. Annabi ya ce man dalla ala khairin falahu mislu ajri fa'ili. Man dalla ala khair, annabi ya ce duk wanda ya nusar zuwa ga wani alkhairi, karantaswa ne, wani nusarwa ne, wani aiki ne na alkhairi, annabi ya ce duk wanda ya nusar da wani ko wasu zuwa ga aikin alkhairi falahu mislu ajri fa'ilihi, to yana da kwatankwacin ladan wanda ya aikata wannan aikin. Ashe kenan duk wanda ya karantas da kai, lokacin da kai aiki da abin da ya karantas da kai, to kaga yana da kamisho na abin da ya karantas da kai. Saboda ka addu'a da kuma tsayawa kan abubuwan da malaminmu suka karantas da mu na sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kamar yadda muka ambata darasinmu game da abin da ya shafi hidima wa addinin Allah. Bayan Allah, kar mu yi ƙasa a gwiwa. Kar mu yi ƙasa a gwiwa wajen hidimta ma addinin Allah. Kar ka yi ƙasa a gwiwa. Ka tashi ka yi aiki da duk damar da Allah ya baka don hidimta ma addinin musulunci. Masu ilimi wadda suke karantaswa su naɗe ƙafa su karantas da al'umma, su karantas da bayin Allah addinin Allah. Marubuta su yi ta rubuce-rubuce domin haska ma al'umma addini da rayuwa, domin idan rubutu ne kaga za a amfani shi rai da mutuwa. Masu da'awa su tashi su yi ta kira zuwa ga addinin Allah. Masu dukiya su tashi su yi aiki da dukiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah.
'Yan kasuwa, ku yi amfani da damarku wajen hidimta ma addinin Allah. Masu ofis ofis, ku yi amfani da ofisoshinku wajen hidimta ma addinin Allah. Waɗanda suke da ƙarfi a jiki su yi aiki da lafiyarsu wajen hidimta ma addinin Allah. Yana daga cikin mafi tsadar abin da za ka mora a rayuwarka shine hidima wa addinin musulunci. Duk abin da za ka yi a rayuwa, duk wata hidima da za ka yi a rayuwa, mafi alkhairin hidimtawa da za ka yi ka ribaci rayuwarka duniya da lahira shine hidimta ma addinin musulunci. Kar a wayi gari kai lamba ne kawai a cikin musulmai. Idan za a ƙirga musulmai za a ƙirga da kai, amma wani hidima kake yi wa addinin, wani hidima kake yi wa al'ummar? Babu. Wannan tawaya ce, ci baya ne ga rayuwarka da kuma rayuwar al'ummarka. Wannan hidima wa addini, taimaka ma addini, tsayuwa akan al'amarin addini, kira Allah ya yi a cikin Alƙur'ani da dukkan wanda ya yi imani da Allah ya tsaya ya ba da gudumawa wajen hidimta ma addinin Allah. Wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila
وإذ قال عيسى
man ansari ila Allah.
إذ قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. وإذ قال عيسى ابن مريم يا بني إسرائيل إني رسول الله إليكم، إني رسول الله إليكم مصدقا لما بين يدي من التوراة ومبشرا برسول يأتي من بعدي اسمه أحمد. فلما جاءهم بالبينات قالوا هذا سحر مبين.
Bashi bashi bashi. Ɗauka daga ya ayyuhal ladina amanu kunu ansarallahi kama qala Isa ibn Maryam.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم، كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله. قال الحواريون نحن أنصار الله. فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة. فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah. Kaga Allah ya kirayi masu imani. Allah sai ce kunu ansarallahi, ku zama masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a kuna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zama mataimaka ga Allah, ma'ana mataimaka ga addinin Allah. Kama kala Isa ibn Maryam lil hawariyin, kamar yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan na Maryama ya ce mahawariyawa manyan almajiransa, man ansari ilallah, wa zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah? Qala al hawariyun, hawariyawa suka ce nahnu ansarullah, mu ne mataimaka Allah, ma'ana mu za ka yi aiki da mu wajen taimaka ma addinin Allah. To yadda Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya kirayi almajiransa cewa wane ne a cikinku zai taimake ni wajen hidima wa addinin Allah, suka amsa. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah cikin al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ce kuma ku zama masu taimaka ma addinin Allah. Jama'a muna ji? Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Kar ƙarfinka ya ƙare Wajen hidimta ma wani abu, amma babu addinin ka ciki. Kar damar ka ta ƙare, kar lokacinka ya ƙare, kar ƙarfinka ya ƙare. Duk abin da za ka fuskanta na rayuwa ka sanya ƙarfinka, amma babu hidima wa addininka. Allah ya ce in ka yi imani da Allah, ka tsaya ka yi hidima wa addini. To yadda Allah ya yi kira a cikin wannan aya, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, kunu ansarallahi, ku zam masu taimaka ma addinin Allah. Idan muka tashi ka je ka zauna ka ga kai ta wace fiska kake taimakon addini. Ka zauna ka yi lissafi, kai ta wace fiska kake taimakon addini. Idan akwai hanyar da kake taimaka ma addininka, kake ba da gudumawa, kake hidima wa addinin Allah, ka yi godiya ma Allah kuma ka nemi taimakon Allah tabbatuwa akan wannan alkhairi. Idan babu, kan lokaci ya ƙure, ka tashi ka samar da kanka cikin masu hidima wa addinin Allah. Jama'a mun fahimta? Musuluncin nan inda muke zaune kuma a nan muka same shi, ai ba a nan aka saukar da shi ba. Waɗansu ne suka yi hidima wa addini, waɗansu da ƙafafunsu, waɗansu akan dawakansu, waɗansu akan jakunansu, waɗansu akan ƙafafunsu. Da haka addinin ya zo inda kake. Kai wani hidima ka yi ma addinin a inda kake? Idan babu, Allah ne a cikin Alƙur'ani ya ce in ka yi imani ka tashi ka yi hidima wa addinin Allah. Kar ka naɗe hannunka ga barin hidima wa addini don kaga waɗansu suna hidima wa addini. Ba a ɗauke maka sa hannu wajen hidima wa addinin Allah ba. Ka duba sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yadda suka yi hidima wa addini, yadda suka yada addini, yadda addinin ya haɓaka akan kafaɗunsu, kowa da irin gudumawar da ya bayar wajen ci gaban addinin da kuma yada addini. Shi yasa na daga cikin jinjina da Allah ya musu, yasa ya yarda da su, ya karɓi ayyukansu, ya musu alƙawurra na gidan aljanna. Allah da ya zo yana magana akan dukiyar fai'u sai ce lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Walladhina tabawwa'u
والذين تبوأوا الدار والإيمان من قبلهم يحبون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون.
Allah ya ce lil fuqara'il muhajirin, wannan dukiya ta fai'u daga cikin waɗanda za a bawa, Allah ya ce a bawa talakawa daga cikin muhajirai wadda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. Alladhina ukhriju min diyarihim, su ne waɗanda aka fidda su daga gidajensu ba tare da wani hakki ba, ba su ci ma wani ba, ba su sha ma wani ba. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim, Allah ya ce an fidda su daga gidajensu da dukiyarsu. Yadda kowa yake da shaguna su ma suna da shaguna. Yadda kowa yake da dabbobin da yake kiwata a matsayin dukiyarsa su ma suna da shi. Yadda kowa ke da filaye da gonakinsa su ma suna da shi. Allah ya ce amma aka fidda su a garin Makka min diyarihim wa amwalihim, daga cikin gidajensu da dukiyarsu.
Sai Allah ya ce yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana. Allah ya ce kuma sun yi hijiran ne suna masu neman falalar Allah da yardan Allah. Wa yansuruna Allah wa rasulahu. Allah ce suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana sun fito ne suna masu taimakon addinin Allah. Jama'a mun fahimta? An hana musulunci yayi sakat a garin Makka. Allah sai ya shar'anta hijira ma addinin. Sai suka ce to bari su bi addinin. Allah ce su ma suna da gonaki, suna da gidaje, suna da filaye, suna da dukiya, suna da kantuna. Allah ya ce amma sai gashi sun fita sun yi hijira don neman yardan Allah, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana, suna neman falalar Allah da yardan Allah. Allah sai ya ce wa yansuruna Allah wa rasulahu, kuma sun fito suna masu taimakon Allah da manzonsa, ma'ana suna masu taimaka ma addinin Allah. Kaga sun fifita hidima wa addininsu akan hidima ma dukiyarsu. Sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gidajensu. Sun fifita hidima wa addininsu akan hidima wa gonakinsu. Sun fifita hidima wa addininsu akan maslahar kansu da kansu. Allah ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku tashi ku yi hidima wa addinin Allah. Allah sai ya ce wallazina tabawwa'u ad-dara wal iman, to haka nan waɗanda su ma suka ba da masauki, suka tanadi gida, suka yi imani min qablihim, kafin zuwan masu hijira, mutanen Madina kenan. Yuhibbuna man hajara ilayhi, Allah ya ce suna so suna ƙaunar waɗanda suka yi hijira zuwa gare su. Tururuwa aka yi daga Makka, Allah kaɗai ya san iya adadin dandason waɗanda suka fito daga Makka don taimakon addinin Allah da neman yardan Allah. Allah ya ce waɗanda suka tarbe su suna cike da son su da ƙaunarsu. Yuhibbuna man hajara ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu. Duk abin da aka ba ma waɗannan da suka yi hijira, Allah ya ce ba su jin zafi a ransu. Kai ne zaka karɓi bako, kana garin wataƙil baka da cikakken gida naka, bakon yana sauka a bashi gida, a bashi gona, a bashi kanti, amma mai gidansan Allah ce bayi jin komai, yana farin ciki, babu hasada. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, ba su jin wani kyashi kan duk abin da aka ba ma waɗannan muhajirai da suka zo zuwa gare su. Wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Allah ce kai sukan fifita su ma akan su koda suna da buƙata. Mutum idan ya karɓi bako wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su, haka Annabi ya dinga hada yan uwantaka tsakanin mutumin Makka da na Madina. Idan wannan bakon ya zo sai a kira ka, sai a ce to wannan naka ne, kun zama yan uwa. Idan ya ɗauke shi sai ya je ya raba gidansa gida biyu, sai ce ka ɗauki rabi, kama zaɓi ɓangaren da kake so. Idan shago ne sai ya je ya raba biyu, ya ce ɗauki inda sun yi hidima ma addini ko ba su yi ba. Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, ku yi hidima wa addinin Allah. Yana daga cikin aiki mafi tsada, aiki mafi tsada da in ka dace da shi kana yi, Allah kuma sai ya sallame ka. Galibi sahabbai an sallame su ne wajen hidima. Ai kun san sallama? E, wuta babu, wuta babu, an yafe ka, an yafe ka. Ran da sahabbai suka yi yaƙin Badar, ana gama Badar, Allah ya ce musu i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Allah ya ce na yafe ku, ku je ku yi duk abin da kuka ga dama.
Allahu akbar.
Ba hidima suka yi wa addini ba? Hidima ne wa addini. Hidima wa addini, hidima wa addini. Yarima na daga cikin abun da ke sa Allah ya yafe ka duniya da lahira, ya sallame ka, ka zama cikin alkhairi duniya da lahira. Ka tashi ka yi hidima wa addini. Kar ƙarfinka ya ƙare, duka ya ƙare akan 'ya'yanka. Kar kai dabaranka da iliminka da basiranka duka ya ƙare kawai akan iyalanka. Suna da haƙƙi a kanka, iyayenka suna da haƙƙi a kanka, addininka na da haƙƙi a kanka. Me kai wajen hidiman addini?
Taimako na addini fi sabilillahi, fi sabilillahi. Wani tun da yake ba da fi sabilillahi a matsayin taimako ma addinin Allah, idan an haɗa fi sabilillahin duka, wallahi bai kai kuɗin da ya biya na karatun ɗansa a shekara ɗaya ba daga cikin 'ya'yansa gaba ɗaya fi sabilillahin sa haɗa. Idan aka haɗa kuɗin da ya kashe ma 'ya'yansa, to a ɗauki ɗa ɗaya, ɗan guda ɗaya, abin da zai kashe wa ɗan a shekara duka fi sabilillahi sa bai kai abin da ya kashe wa ɗansa a shekara ɗaya. Jama'a mun fahimta? An taɓa kira game da hidima ma addini. Sayyidina Umar ya ce a ranar sai aka dace ina da kuɗi. Da kansa ya ba da labari lokacin da ya so su yi gogayya da Sayyidina Abubakar, ya ce dattijon nan komai ya taso yana gabanmu. Ya ce to yau annabi ya ce ga hidima wa addini, yau shi ma zai ganni a gabansa. Sayyidina Umar ya ce na tsaya na ga iya abin da Abubakar zai yi. Abubakar yana jira ya ga hidimar da mutane za su yi. Umar sai ya ce to bari na yi ƙuru, sai ya je ya raba dukiyarsa gida biyu, sai ya kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abubakar shi bai san ma me ake yi ba. Ya ce mishi Umar, wannan dukiya da ka kawo me ka bar ma iyalanka? Ya ce biyu na raba, rabi na bar ma iyalaina, rabi na kawo. Annabi ya ce Allah ya sa albarka. Can an jima sai ga Abubakar da dukiyarsa duka. Annabi ya ce Abubakar, me ka bar ma iyalanka? Ya ce akwai Allah da manzan Allah. Daga ranar Umar ya ce wannan mutumin na fita harkarsa. Ka san in mutum shi ya saje da abu, kai ne kake ta ƙoƙarin ka kamo shi, shi kuma abun normal ne a rayuwarsa. Annabi ya ce ma nafa'ani malu ahadin qat ma nafa'ani malu Abi Bakr. Annabi ya ce duk duniya ba wadda dukiyarsa ta amfane ni irin yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Lokacin da za a tafi Tabuka, dukiya Sayyidina Usman ya kawo ya ajiye ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce a ɗauki ɗawainiyar jama'a mahaya da guzirinsu. Annabi ya ce ma darra Usman ma amila ba'da yau. Annabi ya ce daga yau ba laifin da Usman zai sake yi kuma ya hana shi shiga aljanna. Jama'a kuna fahimta? To kai ta bibiyan sahabban annabi, galibi da ka samu aiki suka yi domin Allah, ai bayi da wani abu a tsakaninmu da ya wuce addini. Taimaka ma addini ai taimaka ma Allah ne. Shi yasa duk inda ya zo maganan taimakon addini sai ya ce ku taimake ni. Ai ka san ba taimakon Allah da kai ka taimake shi ba, wannan addinin yake so kai wa hidima. Ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yusabbit aqdamakum.
الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم.
Ya ayyuhal ladina amanu, Allah ya ce ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, Allah ya ce in kun taimaki Allah, ma'anarsa in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku. Akwai taimako mafi girma da za a ma kamar Allah ya ce aljanna za ka shiga ba za ka shiga wuta ba? Akwai wani taimako da ya wuce wannan? Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani da Allah, in tansurullaha, in kun taimaki addinin Allah, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, kuma Allah zai tabbatar da digadiganku yadda ko makiyanku ba za su iya tinkaran ku ba. Ka duba kissar Hatib ibn Abi Balta wadda Allah ya ba da labari a farkon suratul Mumtahana. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya shiga Makka, sai ya ɗauki alƙalaminsa sai ya rubuta leta, sai ya ba ma wannan mata da ta zo a cikin hadisi akan ta kai wa mutanen Makka. Annabi ya tada Sayyidina Ali da Zubair da Miqdad, ya ce akwai wadda ya rubuta takarda na fallasa sirrinmu, ku je ku karɓo takardar. Kasan takarda aka ce Sayyidina Ali na ciki, Zubairu, ai kasan dole a karɓo takardar. Wala ko aljani ne yake riƙe da takardar sai an karɓo ta.
Annabi ya ce masa Sayyidina Ali a zo da kai, ai kai ma ka san za a zo da kai. Eh, suka bi yanke aka bi jeji, sai gashi sun yi attacking ɗinta. Suka ce mata ki ba mu leta da aka baki ki kai wa mutanen Makka. Ta ce ba leta a jikinta. Suka ce ki ba mu ko mu kwaɓe ki mu cire. Ya ce wadda ya ce akwai letan ba zai yi ba leta ba. Sai ta cire letan sai ta basu. Da aka zo aka duba leta sai gashi daga Hatib. Annabi ya ce mishi Hatib me ya faru? Kai ka rubuta wannan takarda? Umar ya ce da'ani adribu unuka hadhal munafiq. Umar ya ce barni in sare kansa ya manzon Allah. To amma kaida ai sai an bashi dama ya bayani. Yayi bayani ya ce dukkan sahabbai da muka yi hijira kowa na da alfarma a Makka. Idan aka kai hari Makka aka shiga Makka, to kowa ko ba komai ‘yan uwansa da alfarmarsa da su ba da kariya ma abin da ya bari a Makka. Ni ba ni da kowa, sai na ga idan na musu haka wata sa ga na yi gwaninta, ni ma abin da na bari nawa su shiga cikinsa. Yana gama maganan annabi ya ce gaskiya ne ba munafirci ba ne. To yana magana a ƙara munafirci ne? Annabi ya ce ba munafirci ba ne. Ina ba munafirci ba ne. Kasa yana daga cikin sharrin ɗan bidi'a, sai ya ɗauko wani abu da annabi ya yi stamp, sai ya kawo wani ma ya yi, sai ta to ba gashi an yi ba, to wannan ba annabi Muhammadu ne ya tabbatar ba, wancan ma annabi ne ya tabbatar.